Yanzu ɗan adam ya yi ilimi, zai iya wa kanshi lafiya, in yi noma zai iya feshi abin da fito cikin lokaci da kai da ma yi maganin kwari. Sun insan yanzu bai buƙatar Allah. In ma akwai Allah, to la yahtaju ilayhi, لأنه صار قويا، فرحوا بما عندهم من العلم ko. Amma ƙarya suke, tarihin ya ƙaryata su. Akwai wani al'alim al-mu'arrikh yana cewa laqad wujidat fi tarikh mudun bila husul wa mudun bila qusur wa mudun bila madaris, walakin lam tujad abadan mudun bila ma'abid. Na su gane alaƙa tsakanin yarda da Allah da kuma fitriya ta addini. Addini ko na iri ne, ba a taɓa samun ɗan adam yana rayuwa ba addini ba. Ya ce masana tarihi sun yi bincike irin hadara tsohuwa ta ɗan adam, an gano akwai mudun bila husul, an samu manya-manyan garuruwa a tarihi amma babu husul, babu ganuwa. Saboda akwai lokacin da ɗan adam baya yaƙe-yaƙe. Me ya kawo ganuwa? Yaƙe-yaƙe ko? An samu mudun bila husul wa mudun bila qusur. A tarihance an bincike an gano wasu garuruwa na tarihi da babu manya-manyan gidaje. Wa mudun bila madaris, a tarihance an gano wasu gidajen da babu makarantu, garuruwan da babu makarantu. Amma ya ce ba a taɓa bincike ba a tarihance aka samu mudun bila ma'abid, ga wasu wani gari da babu gurin bauta. Babu. Duk garin da aka yi bincike a tarihi sai an samu gurin bauta, gurin bautar nan ko na gaskiya ko na ƙarya. Hada ya dullu ala maza? Ala fitriyatil ibada ko waddin. To me yake kawo ibada? Yadda da cewa akwai mahalicci. Yana ce ashe ɗan adam tun da yake yana ya yadda akwai abin bauta. Shi yasa ba a taɓa samun ɗan adam ya rayu ba baya bauta ma kowa. Shi yasa ba a samu mudun bila ma'abid ba, amma an samu mudun bila madaris wa mudun bila qusur wa mudun bila husun, lakin lam yujad mudunun bila ma'abid. Dan adam يعني بطبعه يحتاج إلى العبادة، يشعر أنه هناك من خلقه يجب أن يعبده. أهلا وسهلا. إنما الخطأ يأتي عن التصور، كيف يتصور هذا المعبود، ما هي صفات هذا المعبود. وهنا جاءت مهمة الرسل لتبين لهم من هو المعبود وما صفاته وما الطريق الموصل إليه. خير، إذا كان الأمر كذلك لماذا وجد الإلحاد؟ قال لكن مع كل ما ذكر من فطرية الإنسان على الإقرار بالخالق، كاد الإلحاد أن يصبح ظاهرة ملموسة في هذا العصر لأسباب غير طبيعية وغير أقلانية، خصوصا في المجتمعات الغربية. فأصبحنا نرى أقواما يزعمون أن لا خالق ويجعلون هذه المقولة مذهبا يقيمون عليه حياتهم. Duk da wannan fitrar da muka yi bayani, amma kuma sai gashi an fara samun ilhad yana so ya zama zahira malmusa, abin da ake ji a gani a wannan zamanin. Amma fa da saboda wasu sabubba ba na ɗabi'a ba, li asbab ghairu tabi'iyya, musamman a mujtama'at al-gharbiyya, Europe kenan, Turai. وانتشرت هذه المقولة وألفت فيها الكتب وأصبح لها فلسفة تدرس. Wannan maƙula ɗin cewa babu Allah ta yatsu, a rubuta littattafai da dama don a ƙarfafa wannan aƙida gurɓatacciya, har masu wannan aƙida suna ganin cewa wannan mazhab ne na ilimi. Kuma aka dinga shigo da wannan tunanin zuwa ga ƙasashen musulmai, musamman matasa. Kuma aka jannada sojoji ta hanyoyi iri-iri ana gurɓata matasa da sunan ilimi da wayewa. Wa kaifa ta'rifuna laysa hunaka khurafa wa sadaja wa hamaqa wa safaha mislu al-ilhad. Yani kama tasma'un yaquluna al-mulhid aghba an-nas fi ahammi qadiyya.
Mulhidi shine mafi wawancin mutane a cikin qadiya mafi muhimmanci. Ai ana so in kana so ka nuna wayo, ka nuna wayo a guri mafi muhimmanci ko? Ko da a wurin gurin baka nuna wayo ba, babu matsala. Amma guri mafi muhimmanci, to mulhidai sun fi kowa wawanci a wannan gurin, shine maganar imani. Saboda haka asalin wannan bahasi akwai daura da muka gabatar a garin Kaduna aka a cikin watan Ramadan, aka sanya ni na zama na rubuta wannan muzakkira, al-insan baina haqa'iqil iman wa awhamil mulhidin. Mutum tsakiyar haƙiƙa a tsakanin haƙa'iq na imani da kuma wahami na mulhidai, me zaka zaɓa? Albahas lahu salasu mabahis. Ba'da al-muqaddima, al-adilla al-aqliyya wal-ilmiyya ala wujudillah. هذا المبحث الأول. المبحث الثاني مفهوم الإلحاد وأسباب نشأته. المبحث الثالث تبديد أوهام الملحدين ونسف شبهاتهم. تبديد أوهام الملحدين. نبدأ بالمبحث الأول. نذكر أدلة عقلية. لماذا قلنا أدلة عقلية وعلمية؟ لأن هنا يعني تفترض أنك تخاطب الملحدين، أليس كذا؟ فهو لا يصدق منك آية ولا حديث، لكنه يقول، يتبجح أنه إنسان عقلاني، أنه إنسان إيه؟ عقلاني، فتأتيه بأدلة عقلية التي يتفق عليها جميع من؟ جميع العقلاء. عندنا ثلاث أدلة باختصار. وإن كان أن في الأصل لا نحتاج إلى سرد الأدلة في هذه القضية، أليس كذا؟ لكن يعني فسدت فطرة الملحدين وتلوثت، لذلك لا بد من ذكر بعض الأدلة. قال إن إثبات وجود الله تعالى غني عن سرد الأدلة والبراهين، لأن أدلة وجوده موجودة وظاهرة في كل بقعة في الأرض. مفهوم؟ Tabbatar da samuwar Allah ya wadatu daga jero adilla, saboda dalilan samuwar Allah samammu ne kuma a bayyane suke a kowane guri. Lidhalika laysa hunaka shay'un azhar min adillati wujudillah. Law qultu laka uridu ad-dalil ala ithbat shay'in min al-ashya, قد تجد أن هذا الشيء له دليلين أو ثلاثة أو أربعة أو 10، أليس كذا؟ يعني المسألة التي عندك 10 أدلة تقول ها أدلة فيها كثيرة، أليس كذا؟ وإذا كان الأدلة الدليل ملموس قد تجد الدليل موجود في هذا المكان لكن لن تجده في مكان آخر. مثلا لو واحد قال لك ما الدليل على أن هناك رجل اسمه تفاوى بليوا وعاش في نيجيريا؟ قلت تعال نذهب إلى بوتشي وترى ضريح قبره وآثاره، أليس كذا؟ إذن دليل وجود هذا الرجل موجود في مكان واحد، أليس كذا؟ في مدينة واحدة. إذا الذي في مكان آخر هو لم يرى هذا الدليل، لكن أدلة وجود الله تعالى موجودة في كل مكان. يعني إذا أردت أن تثبت وجود الله لا تتحرك، في مكانك أدلة وجوده، أنت بنفسك دليل، أنت آية من آيات الله، وفي أنفسكم أفلا تبصرون. لذلك من قال لك أين دليل وجود الله؟ قل أنت الدليل، وعينك دليل، وفمك دليل، ولسانك دليل، ورجل، كل شيء لك دليل، وكلامك دليل، وتنفسك دليل. أم خلقوا من غير شيء؟ إذن أدلة وجود الله موجودة في كل شيء، لولا تلوث الفطرة، ba dan gurɓacewar fitra ba, ba buƙatar sai an tambaye dalili. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun, falawla talawwuthul fitra wa inhirafuha, ba dan gurɓacewar fitra ba da karkacewarta, wa fasaduha inda al-qilla qalila min an-nas, lakana an-nasu fi ghinan an min an yusrada lahum adilla tuqni'uhum biwujudi fatirihim wa mudabbir amrihim. Da mutane sun wadatu a jero musu dalilai da za su nuna ainihin samuwar wanda ya halicce su kuma yake jujjuya al'amuransu. Li'annahum mafturuna ala al-iqrar bihi. Lidhalika kana ithbatu wujudi Allah ta'ala bil adilla min ashal al-ashya wa aqrabiha ila al-uqul. Lidhalika min asma'ihi wa huwa az-zahir, ko laysa fawqahu shay.
لأن الأدلة فيه في غاية الوضوح والكثرة، يعني أدلة وجود الله هي كثيرة وواضحة في غاية الوجود وماذا؟ والكثرة. والأدلة على وجوده متنوعة، وتحت كل نوع ما لا يحصى من الأدلة والأمثلة. يعني هذه الأدلة متنوعة، وكل نوع تحته يعني أنواع كثيرة، أو تقول يعني أجناس، وكل جنس تحته ماذا؟ أنواع. النوع الأول دلالة الخلق على وجود الخالق، هذا الدليل الأول. الخلق يدل على وجود الخالق. من الأمور المسلمة عند جميع العقلاء أن المخلوق لا بد له من خالق، هذا مسلم وليس مسلم؟ والمصنوع لا بد له من صانع، وممكن الوجود لا بد له من موجد واجب الوجود. ما معنى ممكن الوجود؟ كل من سوى الله فهو ممكن، يعني وجوده ممكن. ما الدليل على نحن وجودنا ممكن؟ لأننا لسنا موجودين من قبل. كل من كان ليس موجودا من قبل فوجوده الآن واجب ولا ممكن؟ ممكن. لو كان واجب لوجد من الأزل. فالله فقط هو واجب الوجود، يعني وجوده ليس يعني ضروري، لا يقبل العدم. إذن فممكن الوجود، وجود هذا الورقة هنا واجب ولا ممكن؟ خير، أتصدق أن هذه موجودة هنا بدون من أتى بها؟ يعني من قبل ليست موجودة هنا. إذن إذا رأيتها هنا فهناك من أتى بها. ولكل حادث وحدث محدث، كل حادث وحدث محدث. لو رأيت واحد ينكر وجود الله، إذا كان جالسا هنا هكذا، تعال من ورائه والطمه لطمة شديدة التي تطير عقله، فإذا التفت ماذا يقول؟ من لطمني؟ قل له لا أحد. سيصدقك؟ إذن هو كذب نفسه، لأنه يقول لا أحد أوجد السماء ولا أحد أوجد الأرض والمياه والشجر والبلاد. قيل الطمه، فقل لا أحد لطمك، ما دام أن القاعدة واحدة، أليس كذا؟ لا يصدق. إذن كل حدث وحادث لا بد له من ماذا؟ محدث. حتى الملحد يكفر بهذه العقيدة. لو ترك طعامه وذهب ليعود دقيقة فما رأى الطعام، يقول ماذا؟ من أخذ طعامي؟ إذن كل حادث وحدث لا بد له من ماذا؟ محدث. لا يحدث شيء يقال ليس هناك محدث. هذه حقيقة عقلية اتفق عليها جميع العقلاء، ولا يشك فيها إلا المكابر المختل عقلا. Sai mai matsala hankali ko kuma wani mai ganganci da gangan kawai. قال الشيخ عمر بن سليمان الأشقر: يحتج القرآن على المكذبين المنكرين بحجة لا بد للعقول من الإقرار بها، ولا يجوز في منطق العقل السليم رفضها. Yani hankali ingantacce ba zai iya watsi da wannan ba. يقول تعالى: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. هذا سؤال محير. في واحد يسمى جبير بن مطعم، هو لما كان كافرا قبل أن يدخل في الإسلام، قال هو ذهب إلى عرفة يبحث عن إبله الذي ضل، فسمع النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ سورة الطور، فوصل إلى هذه الآية: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. فقال: كاد قلبي أن يطير لقوتها، هزته هزا عنيفا. منذ ذلك دخل الإسلام في قلبه، لأن هذا السؤال واضح: خلقوا من غير شيء، أي معنى خلقوا بلا خالق، أم هم الذين خلقوا أنفسهم؟ لا يمكن، مستحيل أن يخلق بلا خالق، ومن المستحيل أن يخلق الشيء ماذا؟ نفسه. إذن هناك من خلقه. أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. يقول لهم: أنتم موجودون، هذه حقيقة لا تنكرونها، وكذلك السماوات والأرض موجودتان ولا شك، وقد تقرر في العقول أن الموجود لا بد من سبب لوجوده.
Wa hadha yudrikuhu ra'i al-ibl fi as-sahara. Mai kiwon raƙumi ma da aka tambaye shi: "Kaifa arafta rabbak?" Qala: "Al-ba'ratu tadullu 'ala al-ba'ir, wal atharu yadullu 'ala al-masir, fa sama'un dhatu abraj wa ardun dhatu fijaj, ala tadullu 'ala al-alim al-khabir?" Mai kiwon raƙuma da aka ce, wai akai ka san akwai Allah ne? Yace: a'a, al-ba'ratu tadullu 'ala al-ba'ir. Da ka zo wucewa ka kashin raƙumi, ka san raƙumi ya wuce. Wal atharu yadullu 'ala al-masir. Da kaga sahu, ka san akwai wanda ya wuce ta gurin. Ai shine fa ardu fa sama'un zatu abraj, wannan saman mai ainihin hanyoyi da taurari, wa ardun zatu fijaj, ga ƙasa mai kwazazzabai da hanyoyi, ala tadullu ala al-alim al-khabir. Kaga ba kauye ma kenan. Wa yudriku kibaru ulama al-bahithin fi al-hayati wal ahya. Malaman biology su ma sun san wannan, suna kiran shi da qanunus sababiyya. Wa hadha alladhi asharat ilayhi al-aya huwa alladhi yu'rafu 'inda al-ulama bismi qanun as-sababiyya, yani kullu shay hunaka man sara sababahu. هذا القانون يقول إن شيئا من الممكنات لا يحدث نفسه بنفسه من غير شيء. إذا شئت أن تعرف الله اسأل من فعل كذا، من فعل كذا، من فعل كذا. هناك شاعر، قبل أن نذهب إلى الدليل الثاني، أريد من استطاع منكم أن يحفظ هذه الأبيات قبل نهاية هذه الدورة. هو صاغ لنا أسئلة عجيبة عن هذا الكون، من فعل كذا. قال: لله في الآفاق آيات لعل أقلها هو أنه للمكرمات هداك، والكون مشحون بآيات إذا حاولت تفسيرا لها أعياك. قل للطبيب تخطفته يد الردى يا شافي الأمراض من أرداك، قل للصحيح يموت لا من علة من بالمنايا يا صحيح دهاك، قل للمريض نجا وعوفي بعدما عجزت فنون الطب من عافاك، وإذا ترى الثؤبان ينفس سمه فاسأله من ذا بالسموم حشاك، واسأله كيف تعيش يا ثعبان أو تحيا وهذا السم يملأ فاك، قل للمرير من الثمار من الذي بالمر من دون الثمار غذاك، بل سائل اللبن المصفى كان بين دم وفرث ما الذي صفاك، واسأل بطون النحل كيف تقاطر شهدا وقل للشهد من حلاك. كل هذه من آيات الله. هذه ستجيب ما في الكون من آياته عجب عجاب. لو ترى عيناك إن لم تكن عيني تراك فإنني في كل شيء أستبين علاك. هذا شاعر سوداني. الأبيات موجودة أظن، موجودة كو؟ بالله احفظوها، احفظوا. كل من حفظها له الحق أن يسألني ما معنى كلمة كذا وكلمة كذا. أما الذي لم يحفظها لا يسألني عن معاني الكلمات. حاولوا أن تسألوا أن تحفظوها. هي أسئلة عن الكون. أسئلة عن ماذا؟ أين هي؟ هي أو في آخر. أيوة. يقول: واسأل شعاع الشمس يدنو وهو أبعد كل شيء ما الذي أدناك، وإذا رأيت النخل مشقوق النوى فاسأله من يا نخل شق نواك، وإذا رأيت النار شب لهيبها فاسأل لهيب النار من أوراك، وإذا ترى الجبل الأشم مناطحا قمم السحاب فسله من أرساك، وإذا رأيت النهر بالعذب الزلال جرى فسله من الذي أجراك، إلى آخره. كل هذا السؤال الإجابة هو الله. كم يتعب الملحد نفسه إذا كفر بالله عن هذه الأسئلة، أليس كذا؟ يقول: فاسأل بل سائل اللبن المصفى، ka tambayi tataccen nono, كان بين دم وفرث, yana tsakanin kashi da jini ko, sai ya fito kuma fari fat, ما الذي صفاك, wa ya tace ka? واسأل بطون النحل كيف تقاطر الشهد, tambayi cikin zuma, ƙudan zuma, ya take ɗigo mana da abu mai zaƙi. وسله من حلاك, kai kuma wannan kuda kashi wa ya sa ma wannan zaƙin? Yace: قل للمرير من الثمار, ka tambayi ɗan ice mai ɗaci, من الذي بالمر من دون الثمار غذاك, waye ya sa ma ɗaci, ya ɗiga ma ɗaci banda sauran itatuwan? Allah ce: يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض. Ka duba, sai ka je lambu, ka ga lambu gaba ɗaya ruwa ɗaya ke bashi a ƙasa ɗaya, amma sai ga kowanne taste ɗin shi da daɗin shi daban.
A tukunya ɗaya aka girki, amma kowane ludayi taste ɗin shi daban. Akwai wanda zai iya wannan? To tukunyar ita ce ƙasa, ko ba ka ba ne? Sinadarin kuma shine mene? Ruwa. Amma kuma sun fito sai ga kowanne gwanda daban, ayaba daban, kowanne daban. هذا هو دليل الخلق. ممكن أن نحفظ أن وجود الخلق دليل على وجود ماذا؟ الخالق. أليس كذا؟ لا بد للمخلوق من خالق، ولا بد للمصنوع من صانع. الدليل الثاني الإتقان والدقة. إذا كان وجود أي شيء مهما كان بسيطا وساذجا يستلزم وجود صانع، فكيف وجود أشياء متقنة ودقيقة وعجيبة التي تحير العقل والحس بروعتها وحسنها ونظامها وضخامتها الهائلة؟ Yace idan kana wujudu ayi shay, idan ya kasance dalilin farko da muka ambata kawai samuwar muka yi magana, to idan samuwar abu mahama kana basita, yadda abun yake mai sauƙi, sazajan abu wanda yake mara mara wahala, duk kankantar abu sai an tambaye ka waye shi ko? To idan abu ƙarami mara wahala bai yiwuwa mai hankali yadda ya samu ba tare da mai samarwa ba, fa kaifa bi wujudi ashiya mutqana wa daqiqa ko? Ya kuma samuwar abubuwa mutqana, masu kyau, masu zurfi, masu ban mamaki, wanda suke ruhurar da suke rudar da hankali, wal hissa da gani, bi rawatiha saboda kyanta, wa husniha wa nizamiha da tsari, ka duba tsarin dare da yini, wa dakhamatiha al'aila da girmanta. Jama'a, an gane wannan? Yanzu wannan littafin basit aw laysa basit? Basit jiddan ko? Amma ma basata ce zaka yadda ba wanda ya yi shi? To idza kana shay'ul basit ba za ka yadda ba wanda ya yi shi ba, ina ga shay'ul amiq ad-daqiq al-ajib min babi aula ko? Mota kaga bata kai mutum ba, amma ka taba ganin motar da aka ce ba wanda ya yi ta? Kawai an ganta ne bolar holoko ne da aka tara bola ta holoko, ta daɗe, ta daɗe, ta daɗe, wata ran sai ta yi bindiga kawai sai ga wata sabuwar mota, sabon kamfani, ba a taɓa ganin irinta ba. Mustahil ko? So shine duk yanda abu yake basit, hankali bai yadda ba wanda ya shi. To fa kaifa bil ajib? Shi sa dalilin al khalq kawai samuwar muke magana, dalilin bi kuma al itqan wa madha wa dikka wa nizam. Domin wani zubin ka iya samun ayi bindiga ko ƙwarya ta fashe a samu abubuwa, amma a dukka lalle ana buƙatar alqasdu wal irada wal hikma ko? Ayra ma ra'aita dikka fa wara'aha hikma wa qasdun wa irada. Wala shakka anna al-aqla mahma kana hazilan, hankali duk yanda yake hankali ne su kurkutacce, yuhilu wujud ash-shay' al-mutqan, yana cewa yana kore samuwar abu mai inganci, alladhi balagha al-ghaya fil husni wal itqan biduni wujudi sani, ba tare da wanda ya shi ba, alimin hakimin khabirin fi sun'a. Idan fal kaunu alladhi na'ishuhu laysa mawjudan faqat, bal huwa mawjudun fi nizamin ajib wa diqqa ajiba wa husnin ajib wa dakhamatun ajiba, sun'a Allah alladhi atqana kulla shay, innahu khabirun bima taf'alun. Watan duniyar nan ba wai kawai akwai ta ba ne, in akwai ta sannan kuma cikin wani tsari mai ban mamaki. Kai tun da kake ka taba ganin tsarin iri na dare da yini? Dare da yinin nan fa mun raina shi ne saboda mun taso muna ganin shi, amma akwai abin mamaki. Wa min ayatihi al-lailu wan nahar. Wata ababen mamakin da muke rayuwa a ciki, mun san me yasa ba su girgiza mu? Saboda tun kafin mu wayo muke ganin su. So amma inda zaka zauna, in an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru, da zaka yi tunani na mintuna zaka dawo zaka gane cewa lallai a kewaye kake da ababen mamaki. Isa wani malami ke cewa inda bisa kaddarawa za a haifo mutum ya zo duniyan nan, tun da ya zo a makance ya zo, bai taɓa kallon ganin komai ba, a makance aka haife shi. Shi dai ya je ana sama, bai taɓa ganin sama ba. Ya je ana ƙasa, bai taɓa ganin ƙasa ba. Ya je ana cewa an yanka rago, bai san ya rago yake ba. A makance ya zo duniya. Ya je ana cewa mace da namiji, bai san me bambancin su ba. Kan shi kawai ya sani in ya shafa. Sai bayan ya kai shekara 20 ko 25 ya yi hankali, rana ɗaya sai idan shi ya buɗe. Suka ce sai ya ji tsoron zai iya haukacewa saboda ababen mamakin da zai gani. In ya ga sama, ya ga rana, Ya ga wata, ya ga ruwan sama, ya ga mutum, ya ga rafi, ce kai! To sai hankali shi ta kusa bugawa. To amma mu akwai abin da ke taballadat ahasisuna, a kafafen kawo sako sun yi sanyi saboda sun daɗe suna ganin abin tun ba su da wayo, tun baka san komai ka saba ganin sama, to yasa baka ganin mamakin ta. Sai ga mutum ya tsaya, me ake kai, wani abin mamaki nake kallo. Haba, ga abin mamaki nan yana kewaye da kai, kai ma abin mamaki ne. Amma ga mutum ya ga wani abu yana kallon abin mamaki, har ma na ɗaukar bidiyo abin mamaki. Kalli sama, ita ce abin mamaki. Qul unzuru ma za fi samawati wal ard, addikka kenan. Fal kaunu la yashhadu faqat anna lahu khaliqan, bal fawqa dhalika. Isma'u, fal kaunu la yashhadu faqat anna lahu khaliqan, bal fawqa dhalika yashhadu anna khaliqahu alimun wa qadirun wa hakimun fa'alun lima yurid. Idan al-kaunu yashhadu shahadatayn: anna lahu khaliqan wa anna khaliqahu hakimun wa alim, kama qala Ibn al-Qayyim: wal kaunu yashhadu anna khaliqahu ta'ala dhul kamali wa da'im al-ihsani, وكذاك يشهد أنه سبحانه ذو حكمة في غاية الإتقان، وكذاك يشهد أنه ذو قدرة حي عليم دائم الإحسان. وإذا تأملت الوجود رأيته إن لم تكن من زمرة العميان بشهادة الإثبات حقا قائما لله لا بشهادة النكران. Wasu ko mu a cikin nan, ayin kana so ka san mutum, kalli abin da yi ko da an kawo ma abu yanzu, ko gado ne ko katifa, ka ce ai wane kafintan na bayan layi shine, ka ce kai ashe wane ƙwararre ne. Kila baka taba ganin shi ba, amma me istadlalta ala sun'ihi bi ala khibratihi, ko abin da yayi ka kalla ka ce lalle ya ƙware. To duk wanda ya kalli duniyar nan dole ce anna khaliqa hadha al-kawn zul kamal wa da'im al-ihsani, wa annahu hayyun alimin, wa annahu dhu qudratin dhu hikmatin fi ghayati al-itqan. Wal insanu yash'uru bi dakhamati hadha al-kawn وسعته قبل أن يمتلك آلات الرصد والكشف التي ينفذ بها إلى آماد الكون المتطاولة. متن يشعر بضخامة هذا الكون. ماشي، إن شاء الله شافي بيري. Dan adam yana jin cewa duniyar nan katuwa ce, shine dakhama ko wasi'ati, yana jin duniyar nan tana da faɗi qabla an yamtalika alatir rasd, kafin ya mallaki na'urori na kawo nesa kusa, wal kashf, na'urori na bincike, allati yanfudu biha ila amadil kawn al mutatawila, wanda ita ne yake miƙawa zuwa ga sansannin duniya masu tsawo, allati la yanfudu ilaiha an-nazaratu bil ayn al mujarrada, wanda in dai kallo ne da ido kadai ba zai iya gani ba. Falamma imtalaka hadhihi al alat izdada yaqinan bi dakhamati hadha al kawn wa ittisaqihi wa dikkatihi. Sannan dan adam ya kirkiro na'urori na ainihin bincike da na hango nesa, to ya ƙara samun yaƙini lallai duniyar nan katuwa ce, kuma tana da zurfi, kuma akwai ababen ba da mamaki. Bari mu ɗan ɗauki rana kaɗai, kamar yadda ce duk abin da za a yi magana inda an hadal kaun, to lallai sai dai kawai a ce ghaidun ne min fait, kai bai kai ma bai kai ɗigo a teku ba, sai dai kawai a taɓa abin da za a taɓa. قال رأى أن الشمس كلها والمجموعة الشمسية من حولها ليست إلا نجما واحد. Dan adam ya bincike sai gano ash-shams, rana gaba ɗayanta, da abin da ke cewa al-majmu'a shamsiyya. Kun san ranar da muke gani ba ita kadai bace rana, akwai abin da suke kira da al-majarra. Majarra shine majmu'a shamsiyya, kamar wani kwando ne da ya tara shumus, ranar na ko guda da yawa. Me ake kiran majarra da turanci? Eh, yau galaxy ko yau. To shine majarra. To wannan ranar laysat illa najman wahid, wannan ranar tauraro ɗaya ne kawai, min nujum, cikin taurarin da la tuhsa, wanda ba za ka iya irga su ma, fi majmu'a wahida, a cikin majmu'a da ake kira da almajarra. So su wannan majarra din miliyoyi ne, kuma kowace majarra ɗaya akwai taurari irin rana miliyoyi. Wannan majarra laysat allati fiha shamsuna laysat illa wahida min majarratin ukhra ghayriha fil kawn tu'addu bil malayin.
Kulluha zatu nujumun tu'addu bil malayin. Majarrorin miliyoyin majarrori ne, kowace majarra kuma akwai ranar da taurari miliyoyi. To ranar mu guda ɗaya ce cikin miliyan ce cikin miliyoyi, ɗaya ce cikin miliyoyi ko? To duk wannan mutum ba zai gano wannan ba kuma ya ce wai kawai aka buɗe ido aka ga wannan duniyar. Yace wara'a anna ardana allati na'ishu alaiha tab'udu an ash-shams allati tablughu darajata hararatiha ala sathiha 12,000 daraja. Yani da ɗan adam ya bincike a wannan zamani sai ga wannan ƙasar da muke rayuwa a kai, nisanta da rana, wanda daraja ta zafin rana akan sathihi ta ranar ya kai daraja digiri 12,000 na zafin rana. Mu a digiri nawa muke rayuwa a zafin rana? Tsakanin nawa da nawa? 30 zuwa inda wata rana za ta kai 100, yaya mutuwa za a ce zafin rana kai daraja 100, ba wanda zai iya rayuwa ko? Ba zai yi ba, tunda ko ƙasashen da in ya kai 40 ma kan ce kawai da ya fito kira yau kada kowa ya fito. So zafin rana darajar digiri 12,000. Kullu hadha taqdirul aziz alim, hadha huwa taqdirul aziz alim. To suka ce miqdar wannan fa duk zato ne fa, abin da suka yi ganowa kenan. Wa ma utitu min ilmi illa, muna karanta wannan ne saboda lalle abin mamaki ne, amma ba wai dan mun yi mai da shi 100% ba, lalle abin da ba su sani ba yafi yawa. Suka ce tsakaninmu da rana miqdar yablugu 92 miliyon wa nisfi miliyon mil, kilomita miliyan 92 ne tsakaninmu da rana, nisan rana da wannan ƙasa ɗin. Ya ce wa hadhihi al-abad hiya allati takfi li tahyi'ati al-bi'a as-salihah lil haya. To wannan nisan tsakanin rana da duniya shine yake iya samar da rayuwa ingantacciya bisura allati na'rifuha ala al-ard, a yanda muke gani wannan nisan shine zai iya sa a samu rayuwa. Idh law qarabat al-ardu an dhalika lahtaraqat al-ahya'u allati 'alayha fi at-tawi wal lahza. Da ce rana ko ƙasa za ta ɗan kusanci rana akan wannan ta ɗan koda da mil ɗaya ne, to take ala tawi wal lahaza, take duk wani abu mai rai zai ƙone. Watan Allah ne ya saita inda za a samu dan wani dalili ya sa rana ta ɗanyo zuƙo ƙasa ko ita ƙasar ta ƙara abin nan, to da kowa sai ya ƙone, komai sai ya ƙone, da an rasa rayuwa a wannan ban ƙasa. Wani adamat minha kullu mazahir alhaya. Sannan walau ba'urat ash-shamsu akthar min dhalika latajammada wa mata kullu ka'inin hayy ala al-ardi min al-bard. Inda kuma za a dan samu nisa, a cira nan ta dan ƙara nisa da ƙasa ko da na mil ɗaya ne, to shi kuma sanyi kuma sai ya sa komai ya san da ya mutu. In ta yau ƙasa sai zafi ya ƙona ya ƙona komai. In kuma ta ɗan motsa ta yi sama ko ta ƙara nisa, to kuma nan sai sanyi ya ƙona, sai sanyi ya sandar da komai. Kaga abu ashe abu ne da ya faru da ilimi da hikima ko saitawa Allah yi. To kaga irin wani abun daƙiƙa yanzu a rayuwar a jikinka kai ma ɗan adam karan kanka akwai abubuwan abin da inda zai dan karkace kaɗan da ka mutu ko kuma kasa bacci. Kaga ashe komai da ka gani sai tashi akai. Idan nan Allah ne sai tashi aka zuba mai wasu abubuwa inda likitan ido zai baka labari yadda aka yi saita idan mutum. Abu kaɗan zai samu matsala ɗan ƙwayar gashi sai kaga idanka ya fara ruwa. Suna Allah alladhi atqana kulli shay. Summa hadha al-insan a'jabu makhluqati Allah wa ashadduha ijaza. Sannan ka dawo mutum shine mafi ban mamaki. Wa in kana al-khalqu kulluhu mu'jizan bin nisbati lana ilaina, duk da dukkan halittu ababe ne na gagara, amma dan adam abin mamaki. In ka duba yanzu abin da ke ce ma sifatul wirathiya ta dan adam, ya ake mutum ya zama in mace in aka samu saduwa tsakanin mace da namiji a haifar mutum, ba taɓa haifo kare ba saboda sifat wirathiya. Akwai abin da ke ce ma chromosome ko haka kiran shi chromosome. Kowane ɗan adam yana da guda, ana haɗa mai guda 46 ko mace ta kawo 23, namiji kawo 23. A cikin halittu gaba ɗaya ba wanda ya nashi ya kai yawan ɗan adam.
Duk dabbobi nasu bai kai wannan adadin ba. Wannan yasa duk sanda za a haihu, mutum ake haihuwa. Wannan chromosome ɗin su suke sa baba, tunda babanka mutum ne, mamarka mutum ne, kai ma ka zama mutum. Dan sukan ɗau wannan maniyin da suke bayarwa yana ɗauke da wannan siffofin na mai da kai mutum. Yasa ba ran da za a yi kaga kare ya zama mutum, saboda chromosome shi ba irin na mutum ba ne, yawan su da kuma siffofin da ke ciki. In jaki ya tashi haihuwa, jaki zai haihu, saboda shi zai daga cikin mani shi zai tura mai wannan chromosome. To kuma shi na mutum ɗin, bayan siffofi na gaba ɗaya a matsayin ka na mutum, da kafafuwa biyu da hannaye biyu, ko ka zo a tsaye, in ka girma zai yi ka yi gemu, duk wanda daga wannan siffofin warathiya ɗin ne. To kuma akwai kuma wasu siffofi ƙanana, kowanne nashi daban. Ba za ka taɓa samun mutum biyu nasu iri ɗaya ba. Wannan yasa hatta basama, hatta tafin nan yatsan ka ga kowa da irin nashi, kowa da irin muryarsa, kowa da yadda yake tafiya, kowa da yadda tunaninsa, kowa da yadda sha'awarsa. Wani mutum ne mai saurin fushi, wani kuma mai saukin hali, wani mai surutu, wani mara surutu, wani mai baiwar hadda, wani mai baiwar fahimta, wani mayan kuɗi, wani mayan mulki. Duk daga wannan sifofin gadon ne. To duk wani abubuwa ne zai yi ka ce wai kawai wai ɗabi'a ce take ya matsawa ta ya matso su. Abubuwa ne bidikka, sai ka yi shekara 20 kana karatu kafin ka kware. In ma ka gama karatun likitancin ma, daga an je wata gaba ya ce to ka zaɓi abu ɗaya, wa ba za ka yi duka ba kenan. Baka isa ba wanda ya isa ce shi likitan mutum ne gaba ɗaya. Ni ban taɓa jin labarin shi ba wanda zai ce shi duk jikin mutum profession ne akan, ba zai yi ba. Dole ka tsaya ka ɗauki abu ɗaya. Wani a rayuwar shi gaba ɗaya ido kawai ke karanta, ido kawai. So abin da sai an wawware a raba a yi taron dangi, ko ku ɗauki nan, mu ɗauki nan. To wai kuma wannan abin ne suke cewa wai haka kawai, yadda ka san kawai ka zubar da bola, wai haka aka same shi. Zai yi al-itqan kenan wa dukka. Sai dalilu thalis, dalilu madha? Al-inaya. Minti 10 ka bai ba yayi. To ga sauran rabin shafi, insha Allah za mu gama. Saboda adilla, dalilul khalq, dalilul dikka wal inaya wal itqan, sai dalilu madha? Al inaya. Ma'anan dalilul inaya shine yanda ka zo ka ga bencinan nan da ajin nan, me ka fahimta game da ajin nan? An yi shi ne saboda wata buƙata ko kuwa an yi an watso su ne? Kai daga ajin nan kayi shi ne dan ai me? Sai an gaya maka? To shine inaya. Ka taba ganin abu mai tsari ana so an yi shi dan ai wani abu kuma ba wanda ya yi shi? To in ka kalli duniya nan, ka san akwai an yi ta ne dan amfanin ɗan adam. Da ka kalli duniya nan, ka san an tsara ta ne yadda ɗan adam zai rayu. Shine dalilin inaya. Idan da yanda suke cewa ba wanda ya duniyan nan, to da akwai yiwuwar a zo duniyan nan babu ruwan sha gaba ɗaya, ba a halicci ruwa ba. Ita tabi'ar ta manta, domin ba ta da hankali suka ce. Darwin ya cewa at-tabi'a takhbutu khabta ashwa, yani mahaukaciya ce. To mahaukaci ko in ya tashi kwashe kwashen shi, ai dole ba lalle kwaso komai ko. To da a ce mahaukaciyar tabi'a ta yi wannan duniyar, to da kila da bata kwaso mana ruwa ba. Sai a ce ga dan adam amma ba ruwa, ko ba ka ba ne? Ko kuma ga dan adam amma babu iska, ko ga dan adam amma babu ƙasar da zai shuka, ƙasar nan ba ta iya fito da komai. To amma da ke akwai inaya da mutum, sai ga kamar an kai dai ka ce kai ka ce duniyar nan ɗakin amarya ne, sai da aka shirya mene komai aka ce to shiga. Kai duniyar nan ma ta fi ɗakin amarya. Yawan ɗakin amarya akan manta ko ce ai an manta da fulo, ko ba ka ba ne? Amma duniya na komai da aka ce wai an manta ba a sa shi ba. Duk ɗan adam wa atakum min kulli ma sa'altu wa mimma lam tas'alu sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi. To yanda aka shirya duniyar nan, ka san akwai abin da ake nufi. An shirya ta ne yanda ɗan adam zai rayu. Inda a ce kawai watso mutum aka yi, to wallahi da ya samu abubuwa da dama da yake buƙata babu su. Amma da ke akwai inaya rabbaniya, to wannan yana cewa lallai akwai wanda ya shirya duniyar nan kuma saboda abin da ya shirya ta. Shine da hiya ta'thirullahi ta'ala fil alam wa tawjihuhu nahu ghayatin muayyana bi iradati. Ka duba dare da yini, ko ba a tambaye ka ba, dala kana buƙatar dare ko baka buƙata? Shi sa Allah ya sama daren. Kana buƙatar dare in ka je ka huta, ka yi kaza. Da a ce babu inaya, to sai a ce kawai yini ne kadai. Inda ba inaya ko kuma a ce dare ne kadai ba inaya, ko kuma babu rana gaba ɗaya, kullum cikin duhu muke. Shine Tawjihuhu nahwu ghayatin muayyana. Duk abin da ka kalla a duniya zaka kaman an saita shi ne dan ya je ya samar da wasu bukatu da dan adam zai ji daɗin rayuwarsa, ko ba ka ba ne? Wa hifzuhu li nizami, da kuma tsari, kowanne abu an sa shi a tsari. Wa ihatatu ilmihi bil wujud, da kuma kewaye iliminsa da wannan halittar, ala nahwin yakunu bihi ala ahsani nizam wa akmalihi, wanda zaka ga duniyan nan tana kan mafi kyawun tsari da kuma kammalarsa. Wal inaya min ahammil adilla ala wujudillahi ta'ala wa tafarruduhu bil wahdaniyya, fa wujudul kawn wal alam alladhi na'ishu fihi ala al wad'i alladhi huwa fihi mula'imun li wujudil insan, alaysa kaza? Wal haywan wan nabat. Da duniyan ta dace da mutum saboda an sa mai duk abin da yake buƙata. Mimma yubarhinu ala anna inayati llahi ta'ala tuhitu bimadha? Bi makhluqatihi, ko? فالنظر في طبيعة الكون الذي نعيش فيه وما يحتوي عليه من مظاهر يرشدنا إلى أن وجود كثير من الكائنات الموجودة كأنما قصد بها الإنسان، ليس كأنما، إنما قصد بها الإنسان، كو؟ يعني هذه الشمس قصد بها الإنسان، وهذه النباتات قصد بها الإنسان، وهذا الماء قصد به الإنسان، وهذا الطعام الذي يخرج من الأرض قصد به الإنسان، والله والإنسان قصد به الله. يعني الله خلق كل شيء للإنسان وخلق الإنسان لنفسه، هو سخر لك كل شيء لكي تعبده. Shi sa mutum ya lalace, to ya lalace. وذلك لأن هذه الكائنات والموجودات توافق حياته وطبيعته وتلائمها، ولا يمكن أن تكون هذه الملائمة وليدة الصدفة. Ko wannan munasaba din tsakanin mutum da duniya da yake rayuwa ba zai taɓa yiwa ce kawai sudufa, kawai bindiga akai asdan ne, ko ba zai yi ba. وقد أشار القرآن الكريم إلى هذه العناية الربانية للإنسان في آيات كثيرة، منها قوله: هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. والحق أن العلم الحديث قد أثبت أن هذا الخلق المحكم الذي يحقق غايات محددة لا يمكن أن يصدر إلا عن علم وتدبير وحكمة، فإن وجود الليل والنهار والشمس والقمر والفصول الأربعة، كو؟ فصول الأربعة في السنة، والحيوان والنبات والأمطار، كل أولئك يوافق حياة الإنسان. Da Allah وجود، أيوة، yanzu Allah jama'a, da kaza da rago da sanuwa ba su dace da rayuwar mutum ba? Inda babu inaya sai ka zo duniyar nan ba kaji, amma inaya rabbaniya, ko ba ka ba ne? Saboda akwai wanda su ba su kaji ba su jin daɗi. Inaya rabbaniya ta samar da kaji.